Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 27 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan jiran Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya bayyana cewa suna gudanar da shirye-shiryen da za a kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suka addabi jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto da Kebbi. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaro Henshaw Ogubike ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Matawalle ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suka addabi jihohin tare da kuma korar Bello Turji. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya jinjina wa Shugaba Bola Tinubu bisa naɗin shugabannin hukumomin tsaro da ya yi daga yankin kudu maso yammacin ƙasar. Shekarau ya bayyana hakan ne a jiya Lahadi a yayin wata tattaunawa da jaridar Punch. Shekarau ya ce ba abin damuwa ba ne idan shugaban ya naɗa shugabannin tsaro daga yankin, matuƙar za su yi abin a yaba musu kan muƙaman da aka ba su. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya bayar da tallafin naira miliyan 100 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a cikin ƙaramar hukumar Gummi ta jihar. Gwamnan ya bayar da tallafin ne a yayin ziyarar gani da ido da ya kai yankin da lamarin ya faru. Sannan gwamnan ya kuma baiwa mazauna yankin tallafin kayan abinci da sauran kayayyakin amfani. Jami'an sojin saman Najeriya sun wato ta tabbatar da hallaka wani shugaban 'yan bindiga da yaransa a jihar Kaduna. Mai magana da yawun rundunar Edward Capgate ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. Sanarwar ta ce an hallaka shugaban 'yan bindigar ne mai suna Mustapha Abdullahi tare da yaransa biyar a cikin ƙaramar hukumar Igabi ta jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta ce an ceto mutane bakwai da suka nutse a lokacin da wani kwale-kwale ya kife da su, a yayin da ake ci gaba da neman uku da suka nutse a kogin Zindiwa da ke cikin ƙaramar hukumar Gamawa ta jihar. Mai magana da yawun rundunar Ahmad Wakil ne ya tabbatar da hakan. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar, kuma a halin yanzu ana ci gaba da neman waɗanda suka ɓace. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai inda na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.